من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi namu na karatu littafin Ta'limul Muta'allim Tariqut Ta'allum na Imamu Az-Zarnuji, Allah ya masa rahama, wanda yau za mu tashi darasi na nawa kenan a cikin wannan karatun? A baya mun yi muƙaddima, mun yi fasali da yake magana akan mahiyatu al'ilmi fi niyyati halin ta'allumi kai, mun yi wannan. Sannan mun tsaya a daidai an shadani shekhu al'imamul ajallul ustazu. Darasi na huɗu kenan ko na biyar? To, darasi na biyar za mu tashi. Malam ya ce: an shadani a shekhu al'imamul ajallu al-ustazu rukunul Islami al-ma'ruf bil adib al-mukhtari rahimahullahu ta'ala shi'ran li nafsihi. Wannan babban malami ya karanta mini, ya rena mini wannan waƙa a mai suna al-imamul ajallul ustazu rukunul Islami ma'ruf, wanda aka san shi da al'adibul muhtar rahimahullahu ta'ala. Ya ce: inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaibi ujbu man huwa jahilun fi halihi ahuwa as-sa'idu am ash-shaqi am kayfa yukhtamu umruhu aw ruhuhu yawma tawa ko yawma altawa mutasaffilun aw murtaqi wal kibriya'u li rabbina sifatun lahu sifatun bihi makhsusatun fatajannabanha wattaqi. Mun karanta wannan a baya. Malam ya ce: inna tawadu'a, lallai ƙanƙan da kai, min khisalil muttaqi, yana cikin ɗabi'u na mai tsoron Allah. Ma'ana sifa ne, in an ce khisal ana nufin sifat. At-tawadu min khisal, kalmar khisal tana nufin me? Sifa. Tana cikin sifar mai tsoron Allah. Wa bihi taqiyyu ila al-ma'ali yartaqi, da tsoron Allah ne mai takawa yake kaiwa zuwa ga al-ma'ali. In an ce al-ma'ali, wato matsayi maɗaukaki, al-maqamatul aliya kenan. Da tsoron Allah ne mai takawa yake ɗaukaka zuwa ga matsayi maɗaukaki. Yartaƙi ana nufin yas'adu, yartaƙi ana nufin yas'adu, kamar takawa matattakala ya hau. Yawwa, ma'ana da tsoron Allah ne shi mai tsoron Allah, da wannan sifa ta tsoron Allah ake samun a hau babban matsayi. Manzo Allah ce: man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, ko man tawada'a rafa'ahu Allah, wa man takabbara wada'ahu Allah. Hadisi Imam Dabarani, riwayar Imam Nana Aisha da Imam Ahmad ya ruwaito da Abu Ya'la a cikin Musnad ɗinsa da Ibn Hibban a cikin sahihinsa. Annabi yana cewa duk wanda ya kankan da kai, Allah zai ɗaga shi. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi, lalle tawadu'u yana daga cikin sifofi na mai tsoron Allah. Wa bihi taqiyyu, da shine mai takawa, ilal ma'ali, zuwa ga wato matsayi maɗaukaki, yartaqi, yake haurawa. Wa min al ajaibi ujmu man huwa jahilun, yana daga cikin abun mamaki wato girman kan jahili. Wa min al ajaibi ujubu man huwa jahilun, yana daga cikin abun mamaki jahili ya rinka girman kai. Al'ujub ana nufin girman kai. To ya kamata jahili ya girman kai? Bai kamata ba. Wa min al'ajaibi ujubu man huwa jahilun fi halihi, a cikin halinsa wato na jahilcin, Ahuwa sa'idu am shaqi, bai sani ba shi kam mai rabo ne ko dai ma dan wuta ne. An gane ko? As-sa'idu mai rabo dan aljanna, ash-shaqiyyu ana nufin wato shaki wanda yake dan wuta. Wato akwai abin mamaki mutumin da yake jahilan bi halihi, wanda ya jahilci halinsa. Man huwa jahilun fi halihi, bai ma san waye shi ba, wanda bai da ilimi, bai da karatu, bai san kansa ba ma, kuma bai san halinsa ba a kiyama. A huwa shaqiyyu am taqi, shin wannan jahili shi sa'idi ne min su'ada ko shaqi ne min al-ashqiya? Bai sani ba. Mai rabo ne cikin masu rabauta ko shaki ne cikin yan wuta? Amma yana ruduwa da ainihin wato jahilcinsa. Me yafi dacewa da shi? Ya rinka tunani, ya shiga damuwa. Am kaifa yuktamu umruhu aw ruhuhu, bai san yaya za a ƙarasa masa rayuwarsa ba. Yuktamu umruhu ay la yadri kaifa yuktamu umruhu, ay yuktamu alal iman, bai san yaya rayuwarsa za ta ƙare ba, za ta ƙare ne akan imani ko kuma akan kafirci, bai sani ba. Umruhu rayuwarsa, aw ruhuhu yawmal tawa, aw ruhuhu ko kuma ransa ya zai cika yawman nawa, ko ba iltawa ba ne ina ganin ko? Eh, ko na ku yawmal tawa ne? Yawwa, ranar halaka ake nufi. Ranar halaka, ranar mutuwa kenan. An gane ko? Yawwa. Mutasaffilun aw murtaqi, a ƙasa yake koko yana sama? Mutasaffilun aw murtaqi, shi kan ransa ɗin nan yana cikin rayukan da suke kaskantattu, shine mutasaffil, ay nazilun fi asfali safilina. An gane ko? Ko murtaqi, ko kuma sa'id ne ila a'la illiyina, za a ɗaukaka ransa ko za a yi ƙasa da shi. Bai san yaya ransa zai kare ba dangane da imani. Idan ya mutu da imani, fayartaqi ila a'lal illiyina, maqamul mu'minina kenan. Idan kuma ya yi mummunan mutuwa, wal iyazu billahi, to sai a sashi asfala safilina. Bayani yake so mana magana akan illiyina da asfala safilina. Am kaifa yuktamu umruhu aw ruhuhu yawman nawa ko yawmal tawa, mutasaffilun aw murtaqi. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi. Al kibriya'u girman kai, jin girma, wannan Allah ne kawai ya cancanta ya sifanta da shi, sifatun bihi. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi, girman kai fa sifar Ubangijinmu ne. To yaya jahili zai sifantu da sifa ta girman kai? Maksusatun fatajannabanha wattaqi, ta keɓe Allah, ka nisanci wannan girman kai, wattaqi kuma ka fa kiyaye kada ka sifantu da sifar girman kai. Wannan shine waƙar da malamin ya karanta, kamar yadda malam ya kawo mana: inna tawadu min khisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al ma'ali yartaqi, wa min al ajaib ujbu man huwa jahilun fi halihi, ahuwa as-sa'idu am ash-shaqi, am kayfa yuktamu umruhu aw ruhuhu yawma altawa, mutasaffilun aw murtaqi, wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi مخصوصة فتجنبنها واتقي. قال أبو حنيفة رحمه الله تعالى لأصحابه. إمام أبو حنيفة yana magana wa almajiransa, yana cewa azimu ama'imakum, ku girmama wato raunanku. Ama'im jam'i ne na imama bil aini. Al'imamatu ana nufin rawani, yana nufin ku rawani manya-manya, shine azimu ama'imakum. Ya ku ɗaliban ilimi, ku yi manya-manyan rawani. Wa wasi'u akmamakum, ku faɗaɗa hannayen rigunanku. Wasi'u akmamakum, ku faɗaɗa hannayen rigunanku. Ka san yadda zaka buɗe wayar in ta rufe? Eh, tayyib. Wa wasi'u akmamakum, Hannun riga shine alkummu, akmam jam'i ne na kum. Ana son babban rawani, babban hannun riga. Wa inna ma qala dhalika li alla yustakhaffa bil ilmi wa ahlihi. Wannan sifar masu ilimi ne, ya faɗi wannan ne don kada a wato yustakhaffa bil ilmi wa ahlihi, a karanta ilimi. Abinda ake nufi a wulakanta masu ilimi. Ana so mai ilimi ya shiga mai kyau, ya saka sutura mai kyau. Imamu Malik an ce in ya zo zai yi karatu sai ya sa rawani, ya fesa turare, ya riƙe aswaki. Wannan yana sa kwarjini. Daka duk malami idan zai yi karatu ko zai karantar ko zai mu'amala, ya kamata ya sa sutura ta mutunci da kima. Allah ji kan malaminmu Dr. Ahmad Bamba rahimahullahu ta'ala, imam na Darul Hadith, al-murabbi al-Sheikh al-Allama, Allah ya rahamu. Muna karatun Sahih Bukhari tun da muka fara karatun nan a Jami'ar Bayero Old Site, muna zama akan buzu, ya fara zama a gaban liman. Wallahi duk ranar Asabar da Ladi har sha'awa muke yi satin nan ya juyo, saboda irin suturar da dattijon nan yake sawa. Zai zo yana ƙanshin turare, kuma da wahala ka ga ya maimaita riga. Allah ya rufa mai asiri. Wani lokacin ya ɗaura rawani, ba za ka taɓa ganin sa dai da ƙaramar riga ba har ya gama karanta hadisan nan, littattafan nan gabaki ɗaya. Inda za a duba hotunansa za ku gan shi da riguna na gaske. Ina jin mafi abin da yake kashe kuɗinsa a rayuwarsa shine rigar da zai sa ya koyar da hadisi. Kuma abin mamakin, ya gama karantar da hadisin ya koma gida sai ya cire ta kuma. Haka aka yi ta karatun nan shekaru barkatai, har muka gama zama muka je jami'a, har muka dawo, yana nan dai a yanda yake. Za ka yi sha'awa kamshi, muna a lokacin muna ɗalibai muna kamshi, muna so mu zauna kusa da shi saboda ƙanshin turaren da yake. Gashi nan Allah ya ba shi rayuwa mai kyau, ya cika ranar Juma'a. La ilaha illallah. Allah gafarta masa, Allah ya fi wa malam, Allah ya sa dan aljanna ne, Allah ji kansa, Allah ya rangwanta wa Dr. Ahmad, Allah ya rangwanta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyauta bayansa. Abin da ya bari na ilimi da wurin karantarwa, ya Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ka sa masa albarka, ka sa masa albarka, ka sa masa albarka. Mu dai ya taimaka mana a ilimi, ya taimaka mana a karatu, ya agaza mana, ya yi mana duk abin da uba ya kamata yi wa ɗansa, abin da malami ya kamata ya yi masa wa ɗalibin shi. Wallahi ba zan iya irga sau nawa malam yake bugo mota ya taho har ɗakina, ko aure ban yi ba lokacin yana kamo abinci. Wallahi ya bani gida na zauna kyauta, gida guda, ina ɗalibi ba mata, gida guda sama da ƙasa ya bani, ya ce je ka zauna ka ta karatu. Wallahi Allahu akbar, Allah ya rahamu. To in dai sifa ce ta malami da karatu, ha to da sutura, za ka ga Allah ya bashi wannan. Haka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, kullum za ga yana karatu da rawani a kansa, ya riƙe asuwaki da gemunsa da rawani. Wanda yau kaga wannan abunan ɗin sifar ta malintan an fara barinta. Ya kamata a rinka sifa ta malamai, shine abin da Imam Abu Hanifa ya faɗa. Bai kamata shigar malami ta zama iri ɗaya da shigar mutanen abu nan ba. Kaga malami yana sha'awar ya rinka kwafin suturar da 'yan birni, 'yan gari suke sa kayansu, ba wai ya shiga irin ta malinta ta daraja, babbar riga da rawani da mutunci da abin nan ba. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan don mu girmama ilimi, kuma masu son ilimi su girmama masu karatu. Da haka wannan shine ma'anar azimu ama'imakum wasiu akmamakum, wa inna ma qala zalika li alla yustakhaffa bil ilmi. Me yustakhaffa? Kada wulakanta ilimi. An gane? Wa ahlihi, da ma'abuta ilimi. Kenan ana so masu ilimi a ainihin wato mutunta su, a kimanta su. Malam ya ce shafi na 12, Can ƙasa, wa yanbaghi li talibil ilmi an yuhassila kitab al-wasiyyati allati katabaha Abu Hanifata li Yunus bin Khalid as-Samti rahimahullahu ta'ala inda ruju'i ila ahlihi yajiduhu man yatlubhu. Wa qad kana ustazuna Shaykhul Islam Burhanul A'immati Ali bin Abi Bakr qaddasa Allahu ruhahu al-aziza amarani bikitabatihi inda ruju'i ila baladi wa katabtuhu, wala budda lil mudarrisi wal mufti fi mu'amalati annasi minhu. Allah ji malam mai ainihin ta'alim al-muta'allim ya ce, wa yanbaghi li ɗalibin ilmi, ya kamata gani mai neman ilimi, an yuhassila kitaba alwasiyati, lalle daga at-tahsil ne, yuhassila ya nemi ya samu littafin at-tahsil a kitabul wasiyati kai, ya nemi kitab mai sunan littafin alwasiya, wata wasiya wanda Abu Hanifa ya rubuta ga ɗalibinsa Yusuf ibn Khalid as-Samtiyu. An gane ko? Ana danganta shi ne zuwa ga Samt. Shi wannan yana cikin malaman hadisi, Yusuf ibn Khalid as-Samti. Inda ruju'i ila ahlihi, a lokacin da ya zauna gurin Abu Hanifa zai koma wajen iyalinsa, ya zo ya yi karatu. Da mutanen da sukan tafi wajen malami su zauna su nemi ilimi. Allah ka ba malamai lokaci da za su zauna suna ba wa ɗalibai ilimi a gidansu. Duk inda malami yake to yana ba da karatu, ɗalibai suna zuwa su zauna don samu karatu a wajensa. Idan ya ba da karatu, ɗalibi ya yi shekaru sai koma garinsu, shi ma sai je karantar. To amma al'amura yanzu suna canjawa, sai ka ga malamai ba su da lokacin da za su rinka karantar da mutane. Wannan ba karamar musiba ba ce, malami ya wayi gari baya koyarwa. Wannan yana rage darajar malami da kimarsa. Koyarwa ita ce take ɗaukaka malami, koyarwa ita ce albarka. Kuma rihila fi talabil ilmi, wannan abu ne sananne da malaman hadisi da malamai na duniya duk an yi rubutu a kai. Ɗalibai, ku tafiya ku je ku nemo karatu, ku bar ƙasashenku, ku bar gidajenku. Malamai ku kuma ku bayar da lokaci ku karantar da mutane. Wannan bawan Allah karatu ya zo yi a wajen Malam Abu Hanifa, Yusuf ibn Khalid Samti, almajirin Abu Hanifa, ya yi karatu a wajensa. Zai koma sai Malam Abu Hanifa ya rubuta mai wasiya. Malam ya ce to a nemi wannan wasiyar, lalle a rubuta, a nemi wannan wasiya da Abu Hanifa ya yi wa Yusuf ibn Khalid Samti almajirinsa. Ya ce wanda ya nema ya ji duhu man ya wanda ya nemi littafin zai same shi. Ina fata ana fahimta. Yawwa, don malamai suna cewa man talaba shay'an wajadda wajada, duk wanda ya nemi wani abu ya dage zai same shi. Wa kana ustazuna Shekul Imam, malaminmu mai imam mai ta'alimi yake cewa malaminmu a Shekul Imam, ina so ku lura, mai ta'alimi in dai zai kira malaminsa sai ya girmama shi. Ku kula da tarbiyyar nan, baya kiran sunan malaminsa haka kowa, sai ya faɗi al-ustazu Shekul Imamu Burhanul A'immati. Ina fata ana fahimta. Yawwa, can ma da ya zo ya ce an shadani a Shekul Imamul Ajallul Ustazu Rukunul Islam. Ka gani, in dai zai kira malami sai ya girmama shi. To haka ake so ɗalibi ya rinka girmama malami. Kada ɗalibi ya rinka kiran sunan malaminsa gatsa gatsa, ba daidai ba ne, baya cikin tarbiyya, baya cikin mutunci ɗalibi ya rinka kiran sunan malami gatsa gatsa ba tare da yana cewa shek ko yana cewa malam ba. To kuma ma ana so a rinka yi musu addu'a. Malami in an kira shi to a rinka yi ma addu'a. Idan yana raye a ce hafizahullah, idan kuma ya rasu sai a ce rahimahullah. Wannan ita ce tarbiyya. Ya ce amara ni bi kitabatihi, malami na umarce ni rubuta wannan wasiya inda ruju ila baladi, yayin da zan koma gari na nima. Wa katabtuhu, kuma dan in misalta umarnin da ya mun na rubuta. Wala budda lil mudarrisi, babu makawa ga duk malami mai darasi, mai karantar, mufti da mai bada fata, fi mu'amalatin nasi, wajen mu'amala da mutane, minhu, ya samu wannan wasiya, wato kitabul wasiya kenan wanda Abu Hanifa ya rubuta wa Yusuf ibn Khalid As-Samti. Kuma littafi ne ƙarami wanda yake yana da fa'idoji masu tarin yawa. Ina fata ana fahimta. Allah ya ba mu dacewa, kuma ɗalibai ya kamata su neme shi. To sai fasali na gaba, malam ya ce fasalun fi ikhtiyaril ilmi wal ustadi was shariki was sabati alaihi. Faslun, wani fasali Da yake magana a ikhtiyarul ilmi, zaɓen ilimi, wato wa shariki wal ustazi, da zaɓen malami, wa shariki, da abokin karatu, wa sabati alaihi, da tabbata akan wato ainihin shi karatun. Shi karatu jama'a ana so in mutum ya fara shi ya dawwama a kai. Karatu so ake a mutu ana yi. An gane? Karatu so ake a mutu ana yin sa. Karatu so ake a mutu ana yi. A mutu ana yi. Ba wai mutum a ce yau ya daina yi ba. Karatu ibada ne. Karatu da shi ake samun haske da albarka a rayuwa. Amma ɗalibi ya wayi gari baya zuwa karatu ko baya son karatu, ya yi asara. ينبغي لطالب العلم أن يختار من كل علم أحسنه مما يحتاج إليه في أمر دينه في الحال، ثم ما يحتاج إليه في المآل، فيقدم علم التوحيد والمعرفة، ويعرف الله تعالى بالدليل، فإن إيمان المقلد وإن كان صحيحا عندنا لكن يكون آثما بترك الاستدلال، ويختار العتيق دون المحدثات. قالوا: عليكم بالعتيق وإياكم والمحدثات، وإياك أن تشتغل بهذا الجدل الذي ظهر بعد الانقراض الأكابر من العلماء، فإنه يبعد الطالب عن الفقه ويضيع العمر ويورث الوحشة والعداوة، وهو في أشراط الساعة وارتفاع العلم والفقه هكذا. An gane ko? Kaza warada fil hadisi. Malam ya ce faslun, wannan fasali ne, fi ikhtiyari ilmi wal ustazi, wajen zaɓen ilimi da kuma zaɓen ustaz. In an ce ustaz ana nufin me? Malami. Kamar yadda mutane suke wulakanta ɗalibi, sai a ce ustaz, ma'ana za a kira ka an wulaƙanta ka, ustaz, ma'ana ustazu, har izgilanci ake da shi. In an ce ustazu ana nufin malami. Da Larabci suna cewa haza ustazi, fulanun ustazi, ustazi wane malami na ne. Ina fata ana fahimta. Da aka yance al-ustaz ana nufin malami. Wa shariki, da abokin karatu kenan, wanda za ku yi zaman neman ilimi ma sai ka zaɓa. In ka zaɓi wanda baya son sallah kana zama da shi, to sai ya maka tasiri. In ka zaɓi wanda baya son hadda, to sai ya maka tasiri a kan ƙin hadda nan. In ka zaɓi wanda baya son zuwa makaranta, to kai ma sai ya maka tasiri ka ga baka son zuwa makaranta. In ka zaɓi wanda baya son muzakara, bibiyar ilimi, to kuma sai ya ma tasiri. Kamar yadda kuma in ka zaɓi mai son ilimi, mai son karatu, to kai ma za ka tasirantu da shi. Yanbaghi li ɗalibin ilmi an yaktara min kulli ilmin ahsanahu. Yana da kyau ga kowane ɗalibin ilimi idan ya zo zaɓen ilimi ya zaɓi abin da ya fi kyau, shine ahsanahu. An gane ko? Wanda ya fi kyau shine ahsanahu. Malamai suka ce ahsanahu, wanda ya fi kowanne yake, shine ilimin tauhidi da sanin Allah. Abin da yake so ya ce ahsanahu anan, lalle ɗalibin ilimi in zai fara zaɓen ilimi ya zaɓi ilimin da yake ilimin tauhidi da sanin Allah a matakin farko. Lalle a fara sanin Allah Tabaraka wa ta'ala shine ahsanahu. Wa ma yahtaju ilaihi fi amri dinihi, da abin da yake buƙatuwa a lamarin addininsa na fiqihu, sanin alwala, sanin tsarki, a sanin zamantakewa fil hali, wato a cikin halin da yake ciki. Ma'ana ya san ilimin farillai da Allah ya farlanta masa na wajibi, sallah, azumi, zakka da aikin hajji da komai. Summa ma yahtaju ilaihi fil ma'ali, sannan kuma ya san ilimin da yake buƙata wato fil ma'ali, wato Fi zamani ati min ilmi kenan, a zamani mai zuwa. Wannan fil hali, a halin yanzu ba za ka bauta Allah ba sai ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kaza. To sannan kuma ilimin wato zamani shine ake nufi fil ma'ali. An gane ko? Ko kuma ilimin da zai zo nan gaba na ibadun da za su zo masa nan gaba shine fil ma'ali. In an ce al-ma'ali, mustaqbal, future, in a future. Kamar ya nemi ilimin zakka in yayi kuɗi kenan, kaga fil ma'ali kenan. Ko ilimin aikin hajji in ya samu kuɗi ya je, zai je aikin hajji kenan. Ina fata ana fahimta, ga wanda yake da iko. Wa yuqaddimu ilmat tauhidi, ana son ɗalibi ya gabatar da ilimin tauhidi. An gane ko? Wa ya arifa Allah ta'ala bid dalili, kuma ya yi ƙoƙari ya san Allah da dalili. Ɗalibi lalle ya san Allah da kafa dalili, wato ba wai da ka ba, ba wai yana taƙalidanci ba, imitation, ba kawai koyi yake ba, ba dalili ba. Me yasa kake sallah? Naga ana yi. Me yasa kake kalmar shahada? Wallahi ni ma na ji ana yi ne. Wannan shine ilimin wato addinin muƙallidi. A nan abin da mai ta'alimi yake nufi, wa ya arifa Allah ta'ala bid dalili, lalle ka san Allah da dalili. Ka karanta Qur'ani ka haddace ka riƙe, ka karanta hadisai ka riƙe, duk abin da aka ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, ka riƙe da dalili. Dan an tambaye ka ko a kabari zaka iya ba da ansa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, shine sai ke ce fa inna iman al-muqallidi wa in kana sahihan indana, saboda imanin muqallidi, wato waye muqallidi? Shine wanda baya iya kafa dalili. Kun gane muqallidi? Wanda kawai shi dan bi ta zai ne, bi yake yi, shi bai da ilimin aya, bai da ilimin hadisi, kawai duk abin da aka yi ne kawai shi dai zai je yayi kawai. Kun gane imanin muqallid din? To a wurinsa shi mai ta'alimul muta'allim, duk da akwai sabanin malamai, ya ce imanin muqallidi, wato wanda baya istidlali, shi kawai bin iyayensa kawai yake yi, ko bin mutanen garinsu kawai yake yi. Wa in kana sahihan inda na, duk da cewa mu sahihi ne a wajenmu, muƙallidi wanda bai da ƙarfin hujjar da zai riƙe aya, koyi kawai yake, shine ɗan bibiya, shine muƙallidi mai taƙalidanci. Ai wane taƙalidanci yake wani, ma'ana kawai bi yake yi, shi ba ruwansa da dalili. To a wurin Mu'tazila su ba su yadda da imanin muƙallidi ba, suka ce la yasihu imanin muƙallidi. Ina fata ana fahimta. To yanzu dai ba shi ake tattaunawa ba. Shi malam yana so ya nuna ma kada kai addini babu dalili. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ga mutum ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. Ina fata ana fahimta. Lakin yakunu asiman bi tarki istidlali. Malam ya ce shi mai takalidanci zai zama mai laifi, shine asiman, asiman au kafura. An gane ko? Wa man yaksib isman fa inna ma yaksibuhu ala nafsi. Ism ana nufin laifi. To yakunu asiman, zai zama mai laifi bi tarki istidlali, da barin kafa hujja. Dalil ne al-istidlal, kafa hujja. Ina fata ana fahimta. Saboda Allah ya bashi ni'ima ta hankali dan ya kafa dalili akan samuwar Allah da kadaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yakhtar al-atiqa, malam ya ce ana son ɗalibi ya zaɓi wato al-atiq, tsohon ilimi, da ɗaɗɗen ilimi, shine al-atiqa. Ana nufin ilimin annabi, ilimin sahabbai, ilimin tabi'ai, ilimin tabi'i tabi'ina. Kun gane yakhtarul atiqa? Ana so ɗalibi ya zaɓi mai daɗaɗɗe, al'atiq. Duk wanda aka ce mai al'atiq a nan gurin ana nufin daɗaɗɗe, shine ilimin da manzo Allah ya zo da shi na hadisi, ilimin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina. Dunal muhdathati, banda sababbin abubuwa wanda ba a same su a zamanin annabi da tabi'ai da tabi'i tabi'ina ba.
An gane ko? Shine dunal atiq, a dunal muhdathati kenan ko? Yawwa, ilmomin da ba a same su ba a sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'i tabi'ina. Yace qalu, malamai suna cewa alaikum bil atiqi wa iyyakum bil muhdathati. Alaikum bil atiqi, to yanzu a nan me za mu fassara alaikum bil atiqi? Ku yi riko da me? Da daddan ilimi. Shine ilimin wa? Irin manzon Allah, alkitabu was sunna, da na sahabbai da tabi'ai. Wa iyyakum wal muhdathati, ku nisanci kirkirarrun abubuwa. An gane ku? Yawwa, kirkirarrun abubuwa. Wa iyyaka an tashtaghila bi hadha al jadali. Kai ɗalibin ilimi, damun littafin yana magana ne akan ɗalibin ilimi, ka yi nesa ka shagaltu da wannan jidali. Aljadal, ilmul jadali, ilimin musu da jayayya. Kar mutum ya je shagaltu da ilimi na musu da jayayya da saɓani. Allazi zahara ba'ada inqiradil akabiri, ilimin da ya bayyana bayan manya-manyan malamai sun ƙare. Ba'da inqiradi, inqarada, inqata'a, inqirad, inqita, wato yankewa da ƙarewa. Ilimin musu, ilimin jayayya, ilimin alfahari ya bayyana ne bayan manya-manyan al'akabir. Ina fata ana fahimta, cikin sahabbai da tabi'i tabi'ina sun wuce, min ulama, cikin malamai, sai aka samu wannan ilimi. Dan a lokacin su ba su bari aka yi wannan ilimin musu da jayayya ba. Ina fata ana ganewa ko? Qalu wa alaikum bil atiqi wa iyyakum wal muhdathati wa iyyaka an tashtagila bi hadha al jadali alladhi dhahara ba'da inqirad al akabiri. Mi al akabir? Jam'i na kabir, manya ko? Min al ulama'i, fa innahu yub'idu taliba anil fiqh. Ilimin musu da jayayya yana nesantar da ɗalibi daga fahimtar addini, daga fahimtar fiqihu, wanda shine ashraful ulumi, mafi sharafa, mafi ɗaukakan ilimi. Duk ɗalibin da ya shagaltu da nemo ilimi na musu da jayayya, to za ga yana da ƙarancin gane fiqihu da addini. Wa yudhi'ul umra, kuma yana ɓata rayuwa. An gane ko? Yana tozartar da, yudi'a, tozartarwa da ɓatawa, kamar wasting time, wasting life. Mutum yana ɓata rayuwarsa gaba ɗaya, ya shagaltu da ilimin da ba shi da amfani. Wa yurisu alwahshata wal adawata, yana gadar da kaɗaitaka da gaba. Mutum ya rinka jinsa kaman yana cikin kaɗaici, tunda kowa baya son mu'amala da kai, da kuma adawa, gaba. Yau kana faɗa da wannan, kana faɗa da wannan. Wa huwa min ashratir sa'ati. Irin wannan ilimi da za a yi shi dan musu da jayayya, to yana fa cikin alamar tashin alƙiyama. Al ashrat jam'i ne na sharat bitari, shine al alama, sa'a alƙiyama kenan. Ashrat sa'a, wato alamomin tashin alƙiyama kenan. Ɗalibin ilimi ya kamata ya karatunsa don Allah, ba wai mutum ya zo ya ilimi ya ta zuwa yana nuna shi mai ilimi ne, yana musu, yana jayayya ba. Kafin kai wani yayi ilimi, albarka ake nema. Yawwa, a bauta wa Allah da shi, a koya wa mutane su gane Allah, su ji daɗi, a faɗakar da su, shi ake nufi. Ba wai mutum ya zo ilimi na musu da jayayya ba. Wartifa'il ilmi, kuma alama ne na ɗaukewar ilimi da aka ce za a ɗauke ilimi daga ƙarshen zamani. Yana daga cikin alamar kiyama ta kusa, an yurfa ilmu, Allah zai ɗauke ilimi. Daman Allah ya sauke. Allah ji kan Malam Jafar, wata rana yake faɗa, yake ce mana duk lokacin da al'umma ta wayi gari babu masu ilimi a cikinta, to masu zaƙin baki, masu surutu, wanda suka shiga riga ta malinta, suke da zaƙin baki da surutu da hayaniya, su ne za a maida malamai. Za ka ga mutum bai san komai ba, yana kuskure wajen addininsa da iliminsa, yana kuskure wajen istidlal, kafa hujja, yana kuskure wajen karanta Ƙur'ani, kuskure wajen tafsiri, ma'ana bai shiga ilimi ya nuna a cikin ilimi ba, amma al'umma shi ake ɗagawa, shi ake cewa shi malami ne. To yana da cikin alamar taɓewar al'umma da ƙarancin ilimi da asararta, ta rinka fifita wanda ba shi da karatu, ta mai da shi shine babba.
Wanda kuma yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wato ana cikin wannan yanayi. Da haka sai an yi a hankali a rinka gane su waye malamai suka yi ilimi sosai, suka zauna suka karanta littafi a gaban malamai, suka saurari ilimi, suke da ikhlasi, ba 'yan hayaniya ko waɗanda zamani ya sa wani yanayi ya ɗaga su ba alhali ba su yi karatu ba. A je a yi karatu. Ɗazu na gaya muku cewa shi ilimi har a mutu ana yi. Duk wanda ka ga wai saboda wai an ce shi malam ne ya daina zuwa karatu ko ya daina bincike, to ba Allah a cikin sha'aninsa. Duk wanda yake karantawa kullum yana cikin labirarinsa, baya zama. Kuma duk mai karatu na Allah in zai koyar da mutane sai ya je ya daɗa bincikawa, shi ma ya duba magabatan shi. Wannan hayaniya da ake ta ƙarshen zamani, wani a sama, wani a sama, ana ta tura wani, wani a sama, wallahi yayi ne, za a zo a yi a gama. Da haka ɗaliban ilimi ku tsaya ku yi karatu na gaske, ku karanta Ƙur'ani, ku haddace, ku haddace waƙoƙin Larabawa, ku iya nahawu, ku iya sarfu, ku san hadisi, ku san fiƙihu, ku san tauhidi, ku san ilimin zakka, ilimin azumi, ku iya buɗe littafi ku karanta dalla dalla, baƙi da baƙi. Wannan shine ilimi. Yanzu wannan zaman da kuke ana karanta muku wannan Ta'alimul Muta'allimi, kuna bin sa ɗaya bayan ɗaya, kuna rubuta abin da ku gane ba, shine karatu. Bayan mutum ya zauna kurin ya ɗaura rawani ya zama malami, ana cewa malam malam ba, satahiyat sama sama, a kiyaye. Da haka akwai alamar ɗaukewar ilimi da kuma fiƙihu gaba ɗaya. Kaza warada fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin, kamar haka ya zo a cikin hadisi. To malam sai sake cewa wa amma ikhtiyarul ustazi fa yanbaghi an yaktara al a'lama wal awra'a wal asanna, kama ikhtara Abu Hanifa Hammad bin Sulaiman rahimahullahu ta'ala ba'da ta'ammuli wa tafakkuri, wa qala wajadtuhu shaykhan waquran haliman saburan, wa qala ثبت عند حماد بن سليمان فنميت. قال رحمه الله تعالى: سمعت حكيما من حكماء سمرقند يقول: إن واحدا من طلبة العلم شاورني في طلب العلم، وكان عازما على الذهاب إلى بخارى لطلب العلم. Malam mai ta'alimi yake cewa yanzu zai mana magana akan zaɓen malami. Idan zaka zaɓi malami, wa amma ikhtiyarul ustazi, ikhtiyarul ustaz, kaga ashe ana nufin shi ɗalibin ilimi hatta malamin da zai karatu fa ya zaɓa. Malami da za ka yi karatu ka zaɓa, an gane ko? Yawwa. To ya wani malami za ka zaɓa? Ya ce al'a'alama, ka nemi malamin da ka ga ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sani, mafi sani shine a'alam. Mana in za ka yi karatu, wanda za ka je wurin karatu wajensa ka tabbatar yana a fannin da zai koyar da kai yana cikin masana, ko da bai fi kowa sani ba, amma dai ya san fannin da zai koyar da kai. Don kada ka je makaho ya jagoranci masu ido, ko makaho ya jagoranci makaho. Duk wanda ya je zauna wurin wanda bai yi ilimi ba, bai yi karatu ba, to wallahi zai ta koya mai jahilci da shirme. Allah ya kiyaye mu. Sannan wal aura'a, mai wara, al'aura, wara, taka tsantsan. Ka rinka lura da malamin da yake ba shi da taka tsantsan. Wanda bai da taka tsantsan falakar da kai zai yi. Gudun duniya, mai taka tsantsan, mai kiyayewa, ba wanda yake yana da hargitsi ba. Wal asanna, kuma ana son mai shekaru. An gane ko? Me yasa ake maganan shekaru a ilimi musamman, ko da furfura ma a ilimi? Saboda dadewa ana yi. Shi ilimi iya dadewanka a ciki kana yi iya zamansa. Yanzu Ƙur'ani wanda ya haddace shi shekara 10 ba za ka haɗa shi da wanda ya sabuwar hadda shekara 2, shekara 3 ko shekara 1 ko wata 6 ba. An gane ko? Yawwa, kamar tar Abu Hanifa ta, kamar yadda Imam Abu Hanifa ya zaɓi Hammadu bin Suleiman. Hammadu bin Suleiman malamin Abu Hanifa ne, ya zaɓe shi ba da ta'ammuli wa tafakkur, sai da ya ta'ammuli ya yi tunani. Kafin Abu Hanifa ya zaɓi wannan Hammadu bin Suleiman, sai da ya ta'ammuli, wato ya yi a hankali, ya yi ta tunani, ya yi ta tunani. Waƙala, ya ce da na zo zaɓen malam Hammadu bin Suleiman, wajattuhu shaykhan, na same shi malami ne, wa ƙuran, mai nutsuwa. Kaji waƙar, nutsuwa, wa ƙuran, mai nutsuwa, Haliman, mai juriya, saburan, mai haƙuri, waƙuran mai, in an ce waƙar, a ga alamar sakina, nutsuwa. Sai kuma halim, juriya, saburan, haƙuri. Waƙala sabattu inda Hammad bin Suleiman. Abu Hanifa ya ce na tabbata a wajen Hammad bin Suleiman. Abin da yake nufi, na daɗe ina karatu a wajensa. Yanzu ba irin karatun ƙarshen zamani ba da ɗalibi zai zo fi sha wata 6, shekara 1, ya gama yin karatu a wajen malami, ya daina zuwa majalisi, ya tsallaka. Akwai ɗalibai 'yan yawo, jirgin yawo ne shi, ya je can ya kwasa, ya je can ya kwasa, yadda ka san hayis mai ɗiba, ya je can ya kwasa, ya je can ya kwasa, baya zama. To duk ɗalibin da baya tabbata a wajen malami, ya daɗe a wajen malami, ya lazimci malami, lazimtar malami, jama'a ɗaliban ilimi, wannan wani abu ne da yake ƙara wa ɗalibi kima kuma ya ƙara masa samun ilimi sosai. Daɗewa ana karatu a wajen malami, wannan albarka ne. Ya ce kuma na tabbata, fanamaitu, kuma na samu ƙaruwa. Nama, in an ce nama yanmi, a ziyada ake nufi, na kuma ƙaru, in ji Abu Hanifa, shi yake faɗa. Ya tabbata wajen Hammad bin Suleiman, ya daɗe yana karatu a wajensa. Da haka kai ma an ka je gurin malaminka, ka daɗe kana yi, kai ta haƙuri da shi, kai ta juriya da shi. In yana da fushi, kai haƙuri da malaminka. In baya zuwa da wuri, kai haƙuri da malaminka. Idan yana tashi da wuri, kai haƙuri da malaminka. In yana ba da karatu mai yawa ma dai, kai haƙuri da shi. In ma kaɗan yake bayarwa, kai haƙuri da shi, ka dai nema albarka. Ina so na gaya muku ɗalibai, wallahi duk wanda bai bi malami ba, wallahi bai zai albarka ba. Kuma wannan karatun, tunda shi kansa manzon Allah zuwa Allah ya koya masa, mala'ika ya koya masa, to kai ma dole ka je a koya maka. Ku girmama malamanku na Ƙur'ani, ku girmama malamanku da suke karantar da ku a makarantu, ku mutunta su. Mutunta malami samun albarkar rayuwa ne. Ta bincike ya tabbatar da duk ɗaliban da baya mutunta malaminsa baya albarka. Da haka duk wanda yake son albarka, to ya mutunta malamin da yake koyar da shi. Ya ce sami'tu hakiman min hukama'i Samarkanda, na ji wani mai hikima cikin masu hikimar wato Samarkanda, wani malami mai hikima. Kasan akwai malamai, akwai wanda Allah ba su hikima. Kad utiya, wato an ba shi hikima mai yawan gaske in ya zo magana. A Samarkanda yana cewa inna wahidan min ɗalabatil ilmi shawarani, wani ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi ya nemi shawara ta fi ɗalabil ilmi, a wajen neman ilimi. Wa kana aziman ala zihabi ila Bukhara, yayi niyya, yayi azama. Wa kana aziman, an gane aziman? Yawwa, an gane ma'ana yana da azama, yayi azama ya tafi Bukhara. Bukhara ɗin sunan wani gari ne, ba ku ji an ce Imamul Bukhari ba? Yawwa, ɗalibi ne ya yi azama, wato zai tafi Bukhara li ɗalabil ilmi, don ya je nemo ilimi. Wa haka za yanbaghi an yushawira fi kulli amrin. Malam ya ce to haka ya kamata ɗalibin ilimi ya rinka yin shawara a kowane al'amari. Malamai suke cewa duk wanda yake shawara a cikin al'amarinsa, to bai zai da na sani ba. Haka duk wanda yake yin abunsa ba shawara, to kuma yakan iya zuwa ya samu da na sani nan da nan. Wannan kuma tabbataccen abu ne wallahi a rayuwa. Kuma duk abin da za ka yi, ya kamata ka rinka neman ka samu wanda za ka nemi shawararsa. Kar ka rinka yin abu da ka, za ka yi da na sani wallahi. Ba wai sai a cikin karatu ba, a cikin neman duniya ma, wata harka za ka yi, ko me mutum zai yi, ya rinka neman shawara. Kuma an ce shawara kana neman ta ne gurin wanda ka tabbatar masoyinka ne, saboda bai zai baka mummunan shawara ba. In ka je wajen maƙiyinka ka ce ma shawara, sai ya ɗora ka akan mummunan hanya. Da haka wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Hatta annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah cewa ya da shi ya shawarci mutane, ya shawarci sahabbai a cikin lamari, amma in yayi azama zai yi, to ya tawakkali ga Allah. To malam ya ce haka ya kamata wato mutum ya zama, wato yushawara fi kulli amr. Fa inna Allah ta'ala amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil mushawarati fi kulli al umuri, saboda Allah tabaraka ta'ala ya umarci manzansa da rinka yin shawara a cikin dukkan al'amura. Ya ce wa shawirhum fil amr a cikin Ali Imran ko? Yawwa, ma'ana ya je ya gaya musu ra'ayinsa, su kuma su gaya masa daidai ne ko ba daidai ba ne, ya kamata ya ko kuma bai kamata ya yi ba.
Yanzu ko saki fa annabi da zai yi wa iyalin shi, Nana Aisha, abin da ya same ta a hadisul ifki, sai je yana shawara, shin ya sake ta ko ya rabu da ita ko ya mata afuwa. Ku duba, annabi ne fa, ana masa wahayi, amma ya je ya shawara. Ya kamata mu mu zo muna abu babu shawara? Allah ya ce annabi ya yi mushawara, walam yakun ahadun aftana minhu, ba wanda ya kai manzon Allah tunani na hankali, shine aftana. Aftana minhu, a aqala minhu, daga fitna. Fitna ana nufin me? Hankali. Ba wanda ya kai annabi hankali, ko akwai shi? Amma an ce je shawara. Da haka duk wanda ya gani yake gani ya isa shi kawai duk abin da ya daidai ne, to ya je ya gani, zai ga abin da zai tarar kuma. Wa ma'a zalika umir bil mushawarati, duk da haka kuma aka umarce shi ya rinka yin shawara. Wa kana yushawiru ashabahu fi jami'il umuri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shawartan sahabbansa a cikin dukkan al'amura gaba ɗaya. Babu wani abin da manzon Allah zai yi bayan ya tare da yana neman shawara ba, kai hatta abin da shafi iyalinsa, hatta hawa'iji albaiti, hatta bukatu na gida. Bukatu na gida manzon Allah yakan je ya nemi shawarar sahabbai, bukatu na gida. Qala Aliyun: ma halaka mru'un an mashuratin ko an mashwaratin. Mutumin da yake yin shawara baya halaka, in ji Aliyu bin Abi Talib. Ma halaka mru'un, ba wani wanda yake halaka, ba mutumin da zai halaka an mashwara, matuƙar yana yin shawara, ai ba da mashura, inda yana yin shawara. Da haka ɗalibai, ku zama masu yin shawara. Ɗalibai, ku daina yin abu da ka. Musulmi, ku rinka yin shawara, kada ku yi abu da ka. Ƙila annasu rajulun wa nisfu rajulin wala shay'a. Farrajulu man lahu ra'ayun sa'ibun wa yushawiru, wa nisfu rajuli man lahu ra'ayun sa'ibun walakin la yushawiru, aw yushawiru walakin la ra'aya lahu, wala shay'a man la ra'aya lahu wala yushawiru. To ku ji wannan karatun. Malam Allah ya masa rahama yake cewa masu faɗa suna faɗa, ƙila annasu, mutane sun kasu kashi-kashi. A kula, a duba littafi. Annasu, mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai rajulun tamun, akwai mutumin da yake cikakken mutum. Akwai nisfu rajulin, akwai wanda yake rabin mutum ne. Wala shai'a, akwai wanda kuma ba komai ba ne ma gaba ɗaya. Kenan mutum kala nawa ne? Cikakken mutum, nisfu rajulin, rabin mutum, wala shai'a, da wanda kuma me? Yawwa, subhanallah. Malam yake cewa farrajulu man lahu ra'ayun sa'ibun, cikakken mutum shine wanda yake da ra'ayi na daidai. Ra'ayin sa'ibun fikrun zu sawab, yana da ra'ayi na daidai, mutabiqun lil haqq, ya dace da daidai, wa yushawiru, kuma yana shawara. Ma'ana duk cikakken mutum zaka ga yana kan ra'ayin daidai kuma yana shawara. Kawai so ake a ce maka mutumin da yake rayuwa akan daidai yana shawara shine cikakken mutum. Kun gane na farko? Farrajulu man lahu ra'ayun sa'ib, in an ce sa'ib datacce, yana da ra'ayi na daidai, wa yushawiru. To wa nisfu rajulin fa, rabin mutum fa, man lahu ra'ayun sa'ib, shi ma yana da ra'ayi na daidai, walakin la yushawiru, sai dai matsalarsa shi baya shawara. Gashi a zahiri ana ganin sa akan daidai yake amma baya shawara. Aw yushawiru walakin la ra'aya lahu, ko kuma yana zuwa ya nemi shawara amma shi bai da ra'ayi, kawai jira yake duk inda aka danna shi. Mana ana so kai a kanka mutum ka zama kana da me, kana da ra'ayin kanka, sannan sai ka nemi a ƙarfafe ka, shine ta hanyar shawara. Kar mutum ya zo ya zauna gaba ɗaya bai da, what do you call it, wato bai da issue, bai da wani tunani nasu shi.
Kawai ka zo ka zauna kana jiran sai da mutane suka ɗora ka ko abokanai suka ɗora ka, wannan nisfu rajul ne, wato bayi da wani ra'ayi, kawai jira yake. Wala shay'a. To akwai wala shay'a. Waye wala shay'a? Man la ra'aya lahu wala yushawiru. Shi wanda bayi da ra'ayi baya ma yin shawara. Wannan cikakken banza kenan. Gaba ɗaya a rayuwarsa bai da wani ra'ayi. Inda za ka tsaye da shi ka ce wai kai me kake so kai, bai san ma me zai ba. Sannan baya shawara, kawai jira yake duk inda ta yamil ma'a kulli riyah, yana karkata tare da dukkan wata iska, duk inda aka kada shi can yake tafiya. Wannan sunansa wala shay'a, saboda bai amfana da abubuwan guda biyu ba, babu amfanuwa da ra'ayi, babu amfani da shawara. Qala Ja'far as-Sadiq li Sufyan ath-Thawri, an ga wurin ko? Yawwa, shawir fi amrika alladhina yakhshawna Allah ta'ala. Ja'far as-Sadiq ya gaya wa Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, ya ce ka gafa malam, ka rinka yin shawara a cikin al'amuranka, fi amrika ma alladhina yakhshawna Allah ta'ala. Yanzu a nan ana ba mu, ana nuna mana wa za mu yi shawara da shi, mai tsoron Allah, wanda suke jin tsoron Allah, ana nufin malamai, saboda Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Kenan in za ka nemi shawara na farko, jama'a, duk wanda zai nemi shawara na farko to ya nemi shawarar malamai, saboda su za su sun san Allah, za su tunatar da kai Allah, sai su gaya ma abin da ya kamata ka yi. Ina fata ana fahimta. Wa talabul ilmi min a'lal umuri wa as'abiha. Neman ilimi yana cikin al'amura maɗaukaka, min a'lal umuri, al'amura wanda suke mafiya ɗaukaka, wa as'abiha, ko mafiya wahala, daga sa'ab ne. An san sa'ab ko? Yawwa, ana nufin wahala. Fa kanatil mushawaratu fihi ahammu wa aujaba, fihi ahamma wa aujaba. Tunda neman ilimi yana daga cikin mafiya ɗaukakan al'amura, mafiya wahala al'amura, to mashawaratu fihi, almushawara, yin shawara akan neman ilimi, ahammu, yana cikin abubuwa masu muhimmanci, wa aujaba, kuma yana cikin abin da yake kowai fi kowanne wajibci a cikin al'amura. Kenan ɗalibin ilimi da zai karatu, ka ninka neman a baka shawara me ya kamata ka karanta, me ya kamata ka yi da sauransu. Qala al-hakimu, ha, ya ce idza dhahabta ila Bukhara. To ga wannan fa tun da yanzu za a gaya mai shawarar mai tafiya Bukhara din. An gane? Wanda zai tafi Bukhara din, ga shawarar da za a gaya mai. Idza dhahabta ila Bukhara la ta'jal fi ikhtilafi ila al-a'immati wamkus shahrayn hatta tata'ammala wa taktara ustadan, fa innaka idza dhahabta ila alimin wa bada'ta bis-sabqi indahu rubbama la yu'jibuka darsuhu fatatrukuhu wa tadhhabu ila akhara fala yubaraku ko fala na'am fala yubaraku laka fi ta'allumi. Fanata'ammal fatata'ammal foko haka ne ko fata'ammal shahraini fi ikhtiyar al-ustazi wa shawir hatta la tahtaja ila tarkihi wa li'irad anhu fatathbut indahu hatta yakuna ta'allumuka mubarakan wa tamtafi'a bi ilmika kathiran. واعلم أن الصبر والثبات أصل كبير في جميع الأمور ولكنه عزيز كما قيل. To yanzu an zo gashi za a ba wa shi ainihin wato ɗalibi da zai tafi ilimi Bukhara, aka ce da shi la ta'jal fil ikhtilafi ila al-a'immati, kar ka yi ajalu, gaggawa. An gane ko? Hakim, ma'ana mun koma maganar da Abu Hanifa ya kaito mana daga Alhakimu Samarkandi kenan. Ya ce idan zahabta, idan za ka tafi zuwa Bukhara, la ta'jal, wannan hani ne, kar ka yi gaggawa wajen cuɗanya da karaskiya, shine fil ikhtilafi. Al ikhtilaf a nan ana nufin at-taraddud, je ka ka dawo. Kar ka yi gaggawa wajen me? Al ikhtilaf, je ka ka dawo, ka je ka dawo, ilal a'immati, zuwa ga malamai. Al'a'imma ana nufin al'ulama'u. Yanzu ana ya ce masa kada ka yi gaggawa wajen zuwa da dawowa wajen malamai in ka je Bukhara.
Waɗanda su ne malaman gari. Wamkus shahraini, ka fara zama wata 2, kai haƙuri. Ina fata ana fahimta. Yawwa, misali ne ya ce masa ya zauna wata 2, hatta ta ta'ammala, sai ka yi ta'ammuli, wa takhtara ustazan, ka yi a hankali ka zaɓi malami. An gane? Sai ka yi a hankali. Kaga ashe bai kamata mutum yana zuwa gari neman ilimi kurin ya je faɗa hannun wani malami ba. Ka zauna dai wata 2 mafi karanci. Wa takhtara ustazan, ka zaɓi ustazu malami. Fa innaka in zahabta ila alimin, saboda kai idan ka tafi zuwa wajen wani malami, wa bada'ata bis sabqi indahu, ka fara karatu, shine sabq. Faslun fi bidayati sabqi, ana nufin fasali da ke magana akan fara karatu. As-sabqi fara rigengeniya wajen neman ilimi. An gane ko? Yawwa, almunafasa kenan wajen neman ilimi. Idan ka je wa bada'ata bis sabqi indahu rubbama la yu'jibuka, ba mamaki ba zai burge ka ba. Yu'jibuka daga al-i'jabu ne. Ba mamaki kana faɗa hannun wani kaga baya burge ka. La yu'jibuka. An gane ko? Karatunsa bai burge ka ba, wato darsuhu. Fatatrukuhu, sai ka zo ka bashi, wa tazhabu ila akhar, kuma ka zo ka tafi wajen wani malamin. To kaga ba daɗi, ka fara yana ganin ka kuma ya ga ka daina zuwa. Me ya jawo maka? Gaggawa. Wato gaskiya rayuwa tana tabbatarwa duk mutumin da yake da gaggawa a cikin al'amuransa yana da na sani ne kawai. Wallahi. So dole a zama mutum yana ta'anni, yana ta'ammuli, ya bi sannu, ya yi tunani a cikin duk abin da zai yi, kada yi gaggawa. Shi yasa ce fa ta'ammal fi shahraini, ikhtiyar al-ustazi kenan. Fala yubaraku laka fi ta'allumi. In ka zama ka je gurin wancan malami ka rabu da shi, ka je wancan ka rabu da shi, to ba za a yi maka albarka cikin neman karatun naka ba. Fala yubaraka laka fi ta'allumi, ba za a yi maka albarka ba. Fa ta'ammal, to lalle ka yi ta'ammuli, ka lura, fi shahrayn, cikin wata 2, ikhtiyar al-ustazi, zaɓen malami, wa shawir, kai shawara, hatta la tahtaja ila tarkihi, har sai baka buƙaci zuwa barin malamin ba, wal i'rad anhu, da kau da kai ga barinsa. Fa tasbuta indahu, sai ka tabbata, daga sabat ne a wajensa, hatta ya kuna ta'allumuka mubarakan, har sai neman iliminka ya zama mai albarka, wa tantafi'a bi ilmika kasiran, kuma ka amfana da iliminka mai yawa. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana rangwame ya kuma yafe mana ya samu cika da imani. A wannan shine a ƙarshen darasinmu na biyar ko a cikin wannan littafi na ta'alimi. Insha Allah za mu ɗora darasi na shida a nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.